قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Masha Allah, yau muna 10 ga watan Ramadan shekara ta 1446, yau Litinin, wanda ya dace da 3 ga watan 10 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Muna karatu a cikin Surat Hud kamar yadda malam ya karanta, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Annabi Shu'aib alaihi salam, kamar yadda muka karanta a darasi da ya gabata, yana yi mutanensa wa'azi kamar yadda Allah ya turo shi cewa su daina aikata shirka da sabon Allah. Yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga tauhidi da kuma aikata aiki wanda yake nagari da barin munanan ayyuka. Shine mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam suke mayar masa da martani, kalu, suke cewa: ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Ya kai Shu'aibu, ba ma fahimtar mafi yawan abin da kake faɗa. Ma nafqahu kathiran mimma taqul, ma'ana duk abin da kake faɗa na wa'azi da kira zuwa ga tauhidi da barin munanan ayyuka, ba gane magana ka muke ba. Suna faɗan wannan ne wato kamar izgili gare shi. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma ai muna ganin kama kai mai rauni ne a cikin mu, baka da wani matsayi, ma'ana baka da ƙarfi na jiki ko ƙarfi na abin da za a ce kafi mu, bare ka zo ka kira mu zuwa ga abin da kake faɗa. Walaula rahtuka la rajamnaka, ba dan ma danginka da kake da su a garin nan ba da mun jefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kai kuma fa ba wani matsayi gare ka ba a wajenmu. Wa ma anta alaina bi aziz, mana baka da wani matsayi ko girma a wajenmu. Kawai abin da yasa muka ƙyale ka saboda kasancewa kai ɗan gari ne, kana da dangi, ko dai suna jin tsoron danginsa ko kuma suna yi musu kara, shi yasa suka ƙyale shi kamar yadda suke faɗa. Kala, yake gaya wa mutanensa, ya ce: ya kaumi, ya mutane na, a rahati a'azzu alaikum min Allah, yanzu dangin nawa su suka fi matsayi a wajen ku fiye da Allah? Allah ne fa ya aiko ni domin in kira ku zuwa ga shari'a, amma ba ku girman Allah ba, kuna ganin cewa kun ƙyale ni ne saboda dangina. A rahati a'azzu alaikum, yanzu dangina suka fi girman matsayi a wajen ku fiye da Allah, min Allah, fiye da Allah. A ce ba za ku kalli girman Allah ba, ma'ana ku yi wa Allah biyayya cikin abin da nake kiran ku zuwa gare shi na tauhidi, ku daina saban Allah, kamar yadda Annabi Nuhu yake gaya wa mutanensa alaihi salatu wassalam, ya ce: malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Ya ku mutane na, me yasa ba ku ganin girman Allah? Allah ai shi ya kamata ku kiyaya, shine fa ya halice ku. Wa qad khalaqakum atwara, mataki mataki a cikin mahaifiyarku har aka haife ku. To shine dai abin da Annabi Shu'aib yake gaya wa mutanensa: arahti a'azzu alaikum min Allah, yanzu dangin nawa su suka fi, ma'ana kuke ganin girman su fiye da Allah, ko ka ƙyale ni? Yace: wattakhastumuhu wara'akum dhahiriyan, ko riƙe al'amarin Allah a matsayin ba komai ba, ma'ana ko riƙe Allah da abin da ake kiran ku zuwa gare shi na tauhidi a matsayin abin da yake ba mai daraja ba, mai kima ba, ba kwa ganin girman Allah. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, alhali ku sani Ubangiji na wato muhitun, al'amarinsa ko iliminsa mai kewayewa ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa, ya san me kuke yi kuma zai muku hisabi akan aikinku. Abin da kuke aikata baya buya ga Allah. Wa ya qaumi.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Annabi Shu'aib alaihi salam ya gargaɗi mutanensa, ya ce wa ya qaumi a'malu ala makanatikum, ya ko mutane na, ya'malu ala makanatikum, ma'ana ku yi aiki irin wadda za ku iya aikatawa. Kamar annabin Allah ne da muka karanta, Annabi Hud, da yake gaya wa mutanensa cewa fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ku yi min duk abin da kuke da shi na kaidi, kar ma ku jira ni, ma'ana kar ku yi min wani jinkiri. To shine ma'anar ya qaumi a'malu ala makanatikum inni amil, ya ko mutane na, duk abin da za ku iya yi wanda kuke da iko a inda kuke, ku je ku aikata. Inni amilun, nima zan ci gaba da abin da nake aikatawa na yin wa'azi da kiran mutane zuwa ga tauhidi. Ma'ana yana gargaɗa su ko ne musu a gargaɗi da cewa duk abin da suke ji za su iya yi su aikata, shi ma kuma ba zai daina abin da yake aikatawa ba. Sai ya ce saufa ta'lamuna, kuma da sannu za ku san cewa man ya'tihi azabun yukhzihi, wanda azaba za ta zo gare shi, azabar da yukhzihi za ta kaskantar da shi, ta wulakantar da shi. Wa man huwa kadhib, kuma sannu da sannu za ku san wane ne yake faɗa ƙarya cikin maganarsa. Ni da nake kiran ku zuwa ga tauhidi nike kan gaskiya, ko kuma ku da kuke jayayya da ni. Wartaqibu, kuma ku yi jira ku gani, ai intaziru ma'ala ma aqulu lakum, ku jira ku ga abin da nake gaya muku. Inni ma'akum raqib, ni ma ina jira abin da nake gaya muku zai same ku, zai zo. Ku jira kamar yadda ni ma nake jiran alkawarin Allah. In lokacin yayi to za ku ga abin da Allah yake gaya muku cewa za a yi muku ainihin uquba. Wartaqibu inni ma'akum raqibun, ku yi jira na abin da kuke jayayya na azabar Allah, ni ma ina jira tare da ku. Ma'ana azabar tana nan kusa, za ta taho ta same ku. Wato wannan gargaɗi kenan yake musu cewa idan ba su daina abin da suke aikatawa ba, Allah fa ya alƙawari duk mai saba masa zai kama shi da azaba. Walamma jaa amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها، ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ta'ala ya ce walamma jaa amruna, yayin da hukunci da muka hukunta ga waɗannan mutane kafirai, mutanen Annabi Shu'aib, ma'ana ya zo gare su, ya tabbata kenan azabar da ake ba su labari tana zuwa, sai ga ta Allah ya aiko ta. Walamma jaa amruna, ma'ana abin da muka kaddara musu na azaba ya zo, najjayna Shu'aiban, sai muka tseratar da Annabi Shu'aib bi rahmatin minna walladhina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi muka tseratar da su, ma'ana daga wannan azabar kenan, bi rahmatin minna, da jin kai daga gare mu, da rahamar mu muka tseratar da shi. Ma'ana Allah cikin rahamarsa yana tseratar da masu imani, ya tsamar da su daga abin da yake na kunci da kuma halaka. Wannan rahama ce ta Allah ga masu imani. Wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha, su kuma azzalimai da suka zalunci kawunan su, sai tsawa ta danke su, ta kama su. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka wayi gari a cikin gidajen su a wannan gari jasimina, ai saqitina mayyitina, suna matattu, ma'ana a jajjefe, wato a inda suke duk yayin da aka yi tsawa, duk inda mutum yake a nan zai faɗi kuma ya mace a wannan lokaci. Ai akhadhatum sayhatul azab, tsawa ta azaba da Allah ya aiko ta kama ta danki waɗannan mutane, suka zama duk ga suna a gugurfa ne a mace, ma'ana suna jajjefe. Ka allam yaghnau fiha, ma'ana kai ka ce ba a taɓa yin mutum ba a cikin wannan gari. Ka annahum lam yuqimu fi diyarihim ahya mutasarrifina, ma'ana Allah ya halakar da su baki ɗaya a lokaci ɗaya. Ka allam yaghnau fiha, kamar ba a taɓa rayuwa a wannan gari ba. Ma'ana Allah ya halakar da su baki ɗaya, bai bar ko da mutum ɗaya ba a cikinsu, baki ɗaya Allah ya halakar da su, ci kake tsit, ba mai motsi a wannan garin, kai ka ce ba a taɓa rayuwa a wannan garin ba. Sai Allah ta'ala ya ce ala bu'dan limadyana, ala ku saurara, bu'dan limadyana, ma'ana Nesantar rahmar Allah ta tabbata akan mutanen wannan gari na Madiyana, wato sun yi nesa da rahmar Allah tunda har Allah ya ko azaba ba su imani ba hatta danke su ta halakar da su. Kama ba'ita samud, kamar yadda rahmar Allah ta yi nesa ga samudawa, su ma da suka saba wa Allah haka Allah ya yi ya halakar da su baki ɗaya. To wannan shine ƙarshen labari da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar na mutanen Annabi Shu'aib, wanda Allah ya aiko musu annabin su Annabi Shu'aib manzo daga gare shi, kuma ba su yi imani ba, su ma dai ga makomarsu. Allah yana ba mu wannan labari domin duk mai hankali ya ɗau wa'azi da cewa duk mai saba wa Allah to fa Allah yana da dama ya kama shi da azaba tun a wannan duniya kafin ma a je kiyama. To sai kuma kissa ta bakwai a cikin wannan sura shine kissar Annabi Musa alaihi salam, wanda Allah ya kawo aya 4 ce kadai game da abin da ya shafi Annabi Musa alaihi salam a dunkule, ma'ana kamar ishara aka yi, nuni ne kawai aka yi game da kissar Annabi Musa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce walaqad arsalna Musa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo kissar Annabi Musa alaihi salam, amma kamar yadda na bayyana a taƙaice matuƙa cikin ayoyi guda 4 Allah ya dunkule labarin ya ce walaqad arsalna Musa, lalle haƙiƙa wallahi mun aiko da Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja wacce take mabayyaniya. Kissar Annabi Musa alaihi salam tana daga cikin kissoshin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar a cikin Alkur'ani wacce tafi kowace kissa maimaituwa a cikin Alkur'ani. Yawanta Allah ya ambaci wannan kissa a cikin surori har guda 20 cikin surorin Alkur'ani. Wani wajen kissar ta zamo tana da tsayi, wani wajen a taƙaice kamar nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci aya 4 ne kawai game da labarin Annabi Musa alaihi salam. Kuma kissar Annabi Musa alaihi salam ta faro tun daga suratul Baqara har ƙarshen Alkur'ani cikin suratu An-Nazi'at. Kusan tana tafi tun daga farkon Qur'ani har zuwa kusan ƙarshe Allah yana ambatan kissa ta Annabi Musa alaihi salam, shi da ɗan uwansa Annabi Harun, da Allah ya aiko su zuwa ga Fir'auna sannan kuma zuwa ga mutanensu Banu Isra'ila. Kamar da malamai suke faɗa, kissar Annabi Musa alaihi salam duk da cewa ta maimaitu gurabe da yawa, amma duk inda ta zo za ka ga tana da wani abin da wato ba ambace shi a baya ba. Duk inda aka ambaci kissar akwai wata manufa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Za a ce ta maimaitu, amma maimaituwa na ambato ne, amma irin wa'azin da yake cikin sura a ko'ina akwai wato wata manufa da Allah ya ambata, kamar yadda malamai suke bayyana. Masu bincike sun ce duk inda ka kissar tun daga suratul Baqara har ka zo suratul Nazi'at, za ka ga Allah yana ambatan wani makasudi ne game da wannan al'umma ta Banu Isra'il da Allah ya kawo musu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kuma kissar ta zo tun daga surori na Makka har kuma surori na Madina, ko ina an ambaci wannan kissa din ta Annabi Musa alaihi salam, dan a nuna maka muhimmancin wannan kissa din. To me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita kissar Banu Isra'ila da yawa a cikin Alkur'ani? Malamai suna ambata a taƙaice abubuwa guda biyar. Abu na farko shine suna cewa Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo ya tadda Yahudawa a Madina. Dama suna jiran zuwan annabin da Allah ya musu alkawari. Ya faɗa musu a littafin su zai aiko annabin, kuma an faɗi inda annabin zai yi hijira. Suka yi bincike har suka gane yanayin garin Madina cewa lalle in dai sifar da ke littafin ne, to wannan garin ne za a aiko annabin zai hijira, a nan zai hijira. Alamomi dai ya tabbata cewa yankin Madina nan ne manzon zai hijira. Saboda haka suka dinga ƙaura suna tarewa a kewayen Madina. A kusa da Madina akwai a ƙabila guda uku ta Yahuda da suka tare.
Banda wanda suka tare a garin Khaibar wanda yake kusa da Madina amma ba a ɗan nesa kaɗan da Madina, a garin Khaibar. Saboda haka Yahudawa suna kewaye da wajen. Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, kuma bayan shekara 13 ya hijira ya dawo Madina. Bayan ya dawo Madina, Yahudawa suka duba duk shaida da suke buƙata na tabbatar cewa shine manzon, kuma suka tabbatar cewa shine. Ba abin da ba su gani ba wanda Allah ta'ala ya faɗa a littafin su ba su gan shi ba a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Har ma Allah yake cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, ma'ana sun gane annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda uba in aka haifa ɗa ya girma a gaban ka zai wahala wata rana ka ce ba gane shi ba, ba zai yiwu ba. To sun gane annabi sallallahu alaihi wasallam da duk shaida da suke buƙata ta cewa shine manzo da Allah ya aiko, kuma sun yi masa tambayoyi daban-daban, duk abin da suke tsammani ya ba su amsa, har ma tsakanin suke cewa lalle shine manzan, tabbas sun yadda. To amma suka ki imani da shi. Dan me? Saboda wato ƙabilanci da kuma suna ganin baya cikin da Yahuda banu Isra'ila, shi balarabe, suka ki imani da shi, da kuma hasada, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Alkur'ani. Ba komai yasa ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Gaskiya ta bayyana gare su, amma hasada ta sa ba su imani ba. Sai ya zamo kuma sun zare takobi na yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun manzon Allah ya alƙawari da su na zaman lafiya. To tun daga wannan lokacin adawarsu da suke yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka haɗa baki da a mushrikan Makka, sannan suka ɗaurewa munafukai baya akan cewa su ci gaba da ƙoƙarin lalata addini, bal ma suka zamo cikin munafukai, domin su ma Yahudawan suna cikin munafukai. Sukan cewa manzon Allah mun yadda kai annabi ne, amma a gefe kuma suna yakar addininsa, suna yakar addinin. Saboda haka wannan adawa tun da suka fara ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana ba mu labari cewa ba za su daina ta ba har tashin alkiyama. Shi yasa Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. Kaga kina Allah yana ba mu labari cewa Yahudawa tun daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fara adawa, to Allah ya ce ba za su daina ba har a tashi kiyama, har lokacin da duniya za ta kare, musulmi za su yaƙi da Yahudawa a ƙarshen zamani kafin tashin alkiyama. Saboda Yahudawa sun zare takobi tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa sai sun ga bayan al'ummarsa, amma Allah bai yarda ba, kuma ba za su daina wannan yaƙin ba, ba za su daina yaƙar musulmi ba da nuna gaba da adawa gare su ba. To in ka duba za a ga tabbas ba wani zamani da aka yi da Yahudawa ba su yi zagon ƙasa ga musulunci ba. Duk lokacin da suka samu wata dama sun zauna a ƙasashen musulmi. Duk ƙasashen musulmi akwai Yahudawa a ciki. Kuma har izuwa yanzu da muke magana a ƙasar Morocco da Tunisia, nan arewa Afirka ta arewa akwai Yahudawa. Yanzu da muke magana a ƙasar Iran akwai Yahudawa, suna da wuraren ibadarsu, suna zaune a cikin musulmi. Amma kuma duk da haka ba mai yaƙar musulmi da nuna masa ƙiyayya irin Yahudawa. To kaga shi yasa Allah ke ta ba mu labarinsu domin ya wayar mana da kai mu san wane ne su. Amma abin takaici har yanzu nan da nake magana musulmi ba su gane su wane ne Yahudawa, cewa maƙiyansu ne, cewa Allah ya gaya mana suna ƙin mu kuma za su ci gaba da yaƙar mu. Waddu law takfuruna kama kafaru, fatan su ku daina addini ku kafircewa Allah. Abu na biyu da malamai suke ambatan cewa Allah ya ambaci kisar Banu Isra'ila ko Annabi Musa da mutanensa da yawa a cikin Alkur'ani shine suka ce saboda addinin da yake kusa da addinin musulunci shine Yahudanci, domin mafiya yawan annabawa da Allah ya aiko cikin Banu Isra'ila ne, kuma na ƙarshe bayan Annabi Musa shine Annabi Isa, daga shi sai Annabi Muhammad. Saboda haka addinin su shine a jere a layi, daga su sai ƙarshen addini wanda Allah ya ainihin yadda da shi, banda shi kuma babu wani addini har tashin alkiyama shine musulunci. To kaga kasancewar ana kusa shi yasa Allah ke ta ba mu labari na abin da ya samu waccan al'umma din. Ma'ana sun daɗe tun zamanin Annabi Yaqub alaihi salam, dan Annabi Ishaq. Kar ka manta ƙabilun Yahudawa jikoki ne na Annabi Ishaq, ‘ya'yan Annabi Yaqub. Daga nan aka samu wannan ƙabilu 12 na Banu Isra'ila. Kenan tun wancan zamanin yana da tsayi ƙwarai ake aiko annabawa a cikin Banu Isra'ila. Tun zamanin Annabi Yaqub cikin ‘ya'yansa ake aiko annaba har aka tike da Annabi Musa da Annabi Isa cikin Banu Isra'ila. Zamanin su yana da tsayi, kuma Allah yake ta ba mu labari irin yadda a matsaloli suka shiga cikin addinin Banu Isra'ila, na yadda aka samu wanda suka lalata addinin daga cikin jagororinsu. To haka Allah yake ta ba mu labari dan mu lura da abin da ya samu wancan addini, mu kula, mu kuma mu riƙe addinin mu da Allah ya aiko mana, tunda shine addini na ƙarshen zamani har a tashi alkiyama. Musulunci shine addinin da Allah yake yarda da shi kadai. Saboda haka abubuwan da ya samu Banu Isra'ila zai maimaito a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ma manzo Allah ya ba mu labari, ya ce la tattabi'unna sunana ko sanana man kana qablakum, ya ce shibran bi shibrin, za ku bi hanyar waɗanda ke gabaninku, ɗani da ɗani, taku da taku. Don ya gaya mana cewa duk abin da ya shiga cikin Banu Isra'ila zai shiga cikin mumuwa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai kaka ko in haka ne muna buƙatar mu san su waye Banu Isra'ila, dan mu yi ƙoƙari. Ba wai cewa ake hanyar da za mu bi irin tasu mai kyau bace, a'a, duk abin da suka yi na barna za a same ta a cikin wannan al'umma, da lalata addini da yin kago bidi'o'i da abubuwa iri-iri. Saboda haka ana gargaɗan mu, shi yasa ya kamata mu san su waye Banu Isra'ila, yaya al'amarinsu ya kasance, don mu kiyayi irin hanyar su, dan sun rigaya sun yi tawaye ga barin hanyar Allah, to mu kada mu yi irin abin da suka yi. Abu na uku shine suka ce la'alla dalilin maimaita kissar Banu Isra'ila kamanceceniya da ake da ita tsakanin waccan al'umma da wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Saboda Allah yana ba mu labari na irin abin da ya same su, sai ku ga yayi kama da irin abin da yake samun wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma annabawansu guda biyu, Annabi Musa da Annabi Muhammad, akwai kamanceceniya mai yawa tsakaninsu na abubuwan da ya same su da al'ummominsu da kuma abin da ya same su bayan sun koma zuwa ga Allah. Shi yasa ma sai Allah ya ambaci haka nan shari'ar su ta yi kusa da irin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqina alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum min as-sa'ati mushfiquna. Sai ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiruna. Kaga an ambaci labarin Annabi Musa da ya ce laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana, mun ba wa Annabi Musa da Haruna al-furqan, littafi mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai ce wa diya'an, kuma haske, wa dhikran lil muttaqina, wa'azi kuma ga masu takawa, masu tsoron Allah. Wa aka ba wannan? Annabi Musa da Harun. Sai a gaba ya ce wa hada, shi kuma wannan Qur'anin da muka baka ya kai Annabi Muhammad, dhikrun mubarakun, shi ma zikiri ne, littafi abin wato sanyawa albarka. Ko mutane, afa antum lahu munkiruna, ma'ana ko Quraysh yanzu kuna inkari, ai abin da muka bawa Annabi Muhammad irin abin da muka bawa Annabi Musa ne. Ma'ana akwai kamanceceniya tsakanin littafin Annabi Musa da littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai kamanceceniya tsakanin manzannin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Jala'ul Afham yake faɗar wannan kamanceceniya. Yace wale hada, dan wannan ne yadhkurullah ta'ala qissata Musa wa yu'iduha, dan wannan kamanceceniya ne Allah yake ambatan kissar Annabi Musa, yake maimaita ta, wa yubdiha wa yusli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana bayyana ta domin ya ba manzon Allah tasliya, ma'ana ya haƙurƙurtar da shi na abin da yake samun sa. Sai ya ce wa yaqulu rasuluna alaihi salatu wassalam indama yanaluhu min adhan nas, har manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin da aka cutar da shi, ma'ana ya sha wahala da mutane, sai yake cewa a rahimallahu Musa, Allah ya yi wa Annabi Musa rahama, faqad uziya aksara min hada fa sabara, an cutar da shi fiye da wannan abin da aka mun, amma ya haƙuri. Ka kenan yana bayyana irin abin da ya samu Annabi Musa shine irin abin da ya same shi. Saboda haka za a ga akwai kamanceceniya, shi yasa Allah yake yawan ambatan Annabi Musa a cikin wannan littafi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu suka ce Allah ta'ala ikhtara risalatul Islam litakuna khatimatar risalat. Allah ya zaɓi musulunci ya zama shine ƙarshen saƙo da zai aiko zuwa ga ɗan adam, wanda zai tafi har zuwa tashin alkiyama. Sai yake cewa saboda haka a shi wannan saƙon na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo shine dai saƙon da zai ci gaba da maimaituwa, ba zai canja ba. Qur'anin nan shine dai Alqur'ani, manzon al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashin alkiyama. Irin yadda Banu Isra'ila tun zamanin Annabi Musa Allah yake aiko annabawa suna dai riƙe da wannan addinin har Annabi Isa ya zo, shine ƙarshen manzo daga cikin Banu Isra'il. To mu a wannan al'umma ba mu da annabi bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma saƙon kuma yana nan dawwamamme har zuwa tashin alkiyama. To saboda haka irin abin da ya samu wancan al'umma ake ta nanata mana cewa mu kula, mu riƙe addinin mu, kada mu bari abin da ya same su ya same mu, tunda zamani ya musu tsawo har kuma suka caccanja ainihin addinin nasu. Fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum, kamar yadda Allah yake ba mu labari, zamani ya musu tsayi, an yi ta aiko annabawa, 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 saboda tsawon zamanin har ya zamo addinin sun caccanja shi. To mu mu kiyaye namu, kada mu canja, amma zamani zai tsawaita, addinin musulunci har zuwa tashin alkiyama shine addini kadai na gaskiya. Sannan kuma cikin kissa ta Annabi Musa alaihi salam a cikin Alkur'ani, Allah ya ambaci yadda ya gwagwarmaya da mutane daban-daban, da jinsi na mutane daban-daban. Farko dai aka aiko zuwa Fir'auna, sannan bayan Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ta'ala ya haɗa shi da mutanen Banu Isra'ila, ya ta shan wahala, har kuma lokacin da ya zo wajen Annabi Shu'aib a bayan halakar da mutanen Annabi Shu'aib a Madiyan, ya zo ya zauna tare da Annabi Shu'aib na wani lokaci. Sannan kuma Allah ta'ala ya ba mu labarin yadda Annabi Musa ya fita neman ilimi tare da Khidir, da wato abubuwa da yawa da akwai wa'azi ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin kissar Annabi Musa, wadda yake da alaka da wannan al'umma. Shi yasa Allah ta'ala yake ta yawan maimaita kissar Annabi Musa alaihi salam. Kuma kamar yadda na faɗa, duk inda kissar ta zo to akwai wani wa'azi da ibra a ciki, akwai izina da za a koya da za a ɗauka a cikin wannan kissar. Saboda haka wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam tana nan tun daga suratul Baqara har kuma zuwa suratu An-Nazi'at. Allah yana ta maimaita labarin Annabi Musa. To a nan Allah ya kawo aya ce guda huɗu kadai dangane da Annabi Musa, ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Hakika mun aiko Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu. Ayoyin shine ayoyin nan da Allah ya ambata guda tara, ya aiko shi zuwa ga Fir'auna. Ayoyi guda tara da Allah ya ce walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila id ja'ahum faqala lahu fir'aun inni la adhunnuka ya Musa masura. Allah ya aiko shi da ayoyi guda tara. Shine faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Naml: wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqina. Wato Allah ya ambata cewa ya bashi ayoyi guda tara, amma waɗanda zai zo wa abin nan Fir'auna da su ne, domin yana da ayoyi banda waɗannan ma wanda Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa alayhi salam, amma wadda take da alaka da sako zuwa Fir'auna ayoyi ne guda tara. Sai aka ambaci ɗaya a cikin wannan, shine hannu idan ya sanya a cikin rigarsa ya cire, sai hannun ya yi fari kal. Shine Allah ya ba da labari a cikin surar Taha da shi Fir'auna ya nemi aya a wajen Annabi Musa, sai Annabi Musa ya zo masa da ayoyi. Allah ta'ala ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hi asaya atawakkau alaiha wa aushu bi ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa. Kaga aya ta farko shine wannan sandar da Allah ya ce wa Annabi Musa ya jefar da ita, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Da ya jefar da ita ko sai ta zama ta juye ta zama macijiya tana tafiya. Sai Allah yake cewa qala khuza wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in. Sai ya ce ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra. Sai aka ce idhhab ila fir'auna innahu, ka je wajen Fir'auna da waɗannan ayoyin. Na farko shine sanda, in ya jefar ta zama macijiya. Na biyu shine in ya sanya hannunsa a cikin rigarsa sai hannun ya zama fariƙal. Su ne ayoyi na farko da ya je wa Fir'auna da su lokacin da Fir'auna ya tambaye shi, kai ka zo da wata shaida daga Allah, aya cewa kai manzo ne? Fir'auna ya ce wa Annabi Musa qala in kunta jita bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqina. In kana da shaida ka zo da aya cewa kai manzo ne daga Allah, kawo shaidan mu gani in gaskiya kake faɗa. Sai ya ce fa alqa asahu fa idha hiya su'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadhir. Kaga farkon abin da ya farawa nuna Fir'auna ayoyi guda biyu kenan, ayoyi biyu na farko. Sai kuma ayoyi raguwar ayoyi shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul Araf da yake cewa fa arsalna alaihim at-tufana. Aya ta uku ita ce at-tufan, wato ambaliyar ruwa da Allah ta'ala Annabi Musa ya roki Allah sai ya jarrabi mutanen Fir'auna da ambaliyar ruwa. To bayan wannan kuma wal jarada, da Ainihin ambaliya ta fari, su ma da suka mamaye mutanen Fir'auna. Wal kummala, da kuma al kummal, shine ko dai kwarkwata ko kuma kuɗin cizo, ƙwari da suka addabi mutanen Fir'auna. Wadda fadi'a, bayan wannan sai Allah ya aiko musu da kwaɗi, su ma suka addabe su. Waddama, Allah ya jarrabe su da dama, aka ce haɓo ake nufi, ta yadda mutum yana duk inda yake jini yana malala, yana kwarinya daga hancinsa. Wasu ka ce a'a, daga ko ina a jikinsa Allah yake jarraba su da jini. Sai Allah ya ce ayatin mufassalat, dukkanin waɗannan ayoyi ne wanda muka bawa, wato muka jarrabi mutanen Fir'auna da shi, ayoyi dalla dalla. Fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Amma duk waɗannan ayoyin suka yi tawaye, ba su zamo masu imani ba, suka zama masu laifi, mujrimi. Kaga ayan nan ta ga kuma waɗancan guda nawa? Biyu, na sanda da kuma na hannunsa da yake sanyawa a rigarsa. Sai kuma aya ta Araf 130, Allah ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati. Aka jarrabe su da as-sinina, shine fari, aka riƙe ruwa. Sannan kuma Allah ya jarrabe su da lalacewar amfanin gona, duk in sun yi noma ba ta kyau. Duk wannan jarraba ce da Allah ya musu. Kuma a koyaushe in aka jarrabe su, sai su koma wajen Annabi Musa suna cewa ka roƙi ubangijin ka ya yaye mana. In ya yaye, sai kuma su koma laifinsu. Shine Allah ya ce mun aiko da Annabi Musa zuwa ga Fir'auna da ayoyinmu. Sannan ya ce wa sultanin mubin, da kuma shaida da hujja wacce ke mabayyaniya. Ila fir'auna wa mala'ihi, muka aika da shi zuwa Fir'auna da mutanensa. Fattaba'u amra fir'auna. Mala aka ce su ne jagorori manya a cikin mutane. Wato Allah ya ambaci Fir'auna da jagorori domin kamar yadda muka ambata a baya, su ne suke juya akala ta rayuwar mutane. A kowace al'umma manya-manya jagorori da kuma abin nan sarakuna suke juya akalan mutane. Shi yasa ma in aka ambace su, to ragowar mutane mabiya ne gare su. Shi yasa Allah ya ambace su kaɗai nan, amma an aiko da Annabi Musa ne zuwa ga mutanen Fir'auna baki ɗayan ƙasar. Allah ya aiko cewa su daina abin da suke aikatawa na shirka da sabon Allah da zalunci. To shine faɗin Allah ila fir'auna wa mala'ihi, mun aiko da Annabi Musa zuwa Fir'auna da mutanensa, ma'ana mala, manya-manyan jagorori cikin mutanen Fir'auna. Fattaba'u amra fir'auna, amma sai suka ƙi bin shiriyar da Annabi Musa ya zo musu da ita, suka bi al'amarin da Fir'auna ya kira su zuwa gare shi, shine yin shirka da kuma saba wa Annabi Musa. Suka yi masa biyayya, shi shugaban nasu Fir'auna, kamar yadda Allah ya ba mu labari: wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya ku mutane na, ni fa ni ne abin bautar ku, kar ku saurari Annabi Musa, saboda haka ba ku da wani abin bauta sai ni. Ya mai da kan shi ne abin bautawa a cikin ainihin wannan mutanen nasa. Saboda haka suka bi wannan a irin shirka da Fir'auna ya dora su a kai, suka saba wa Annabi Musa alaihi salam. Fattaba'u amra fir'auna, suka bi abin da Fir'auna ya dora su a kai. Sai ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid. Allah ta'ala ya ce al'amarin Fir'auna bai kasance ba na shiriya, baya kan hanya ta daidai, baya kan hanya ta shiriya, yana kan bata da kuma aikata zalunci. Amma su mutanensa sai suka bi hanyar da ya kira wasu zuwa gare ta. Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati. Shi Fir'auna tunda suka yadda suka bi shi, shi waɗannan mutane nashi suka bi shi, to haka zai kasance ranar alkiyama. Yaqdumu qaumahu, zai yi jagoranci na mutanensa, ma'ana zai zama shine jagora, ya ja gaba, su kuma suna bin sa a baya yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Fa awradahumun nara, kuma ya je ya jefa su a gidan wuta. Kamar yadda suka bi shi a duniya akan bata, to za a tashi kiyama yana jagorancin su, haka za su tafi zuwa gidan wuta. Shine fa awradahumun nara, ay fa yuriduhumun nara ma'ahu, ya ja su su fada cikin wuta tare da shi, tunda suka yadda suka bi abin da ya kira su na shirka a duniya, suka saba wa Allah, to haka za su tafi ranar alkiyama ya nemi musu jagora cikin gidan wuta. Tun kuma kafin a tashi alkiyama Allah ya ce suna cikin azaba. Wa haka bi ali fir'auna su'ul azabi annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Wa haka bi ali fir'auna, kuma ya kewaye mutanen Fir'auna su'ul azabi, azaba mummuna. Aina? A barzahu, kafin a tashi kiyama, tunda suka aka halakar da su ake musu azaba, su da mai gidan nasu Fir'auna, tunda sun yarda sun bi shi, To fa duk abin da ya same shi, shi zai same su na uquba da azaba. Tun kafin a je kiyama, yanzu haka suna cikin uquba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. In an tashi kiyama za a ce a shigar da mabiya fir'auna ashaddu al'azab. To shi ina yake? Yana kan gaban mana wajen jagoranci, yana ciki, shine ma jagora ai, shine ma jagora. Ga abin da Allah ya ce yaqdumu qawmahu, zai jagoranci mutanensa. To a nan me yasa ba ambace shi ba shi? Saboda ai shi ba maganar sa dama, shi kan ai oga ne, yana ciki dama, shi ai shine jagora. Yanzu magana ake ta mabiyansa, duk wanda ya bi shi a duniya akan barna, to a lahira ma haka za a tashi, haka za su tashi suna cikin azaba. Wa yawma taqumu sa'a, idan aka tashi alkiyama Allah zai ce adkhilu ala fir'auna, ku shigar da fir'auna da mabiyansa ashaddal azabi, mafi tsananin azaba. Saboda haka fir'auna ya tabar da mutanensa, sun bi shi akan bata, kuma Allah yake ba mu labari cewa a ranar alkiyama haka Allah zai tashe su. Fir'auna yana jagorancin mutanensa a jefa su a gidan wuta tare, fa awradahum nar, ya kai su gidan wuta. Sai Allah ya ce wa bi'sal wirdu al mawrud, tur da wannan jagoranci da ya musu na shiga gidan wuta, ma'ana ya ja su je su auka gidan wuta, wannan jagoranci nashi yayi muni, mummunan jagoranci ne. Ina ma a ce da sun san irin hukumar da za su fada da bai kamata su bi shi ba. To amma da yake Allah ya rubuta musu halaka, suka bi fir'auna, ya ja su, gashi za su je su auka gidan wuta, ya kai su gidan wuta. Tur da wannan makoma tasu da fir'auna zai ja su ya kai su gare shi. Wa utbi'u fi hadhihi la'natan, wa utbi'u, kuma aka biyo su da fi hadhihi, a wannan duniya, la'anatan, da tsinuwa da la'anta. Ma'ana kafin ma a je lahira, tun a duniya ainihin la'antar Allah ta tabbata akan waɗannan azzalumai mabiya fir'auna da su da jagoran nasu. Shine wa utbi'u fi hadhihi la'anatan, a wannan duniya aka bi bayan su da la'anta, bayan an halakar da su kenan a cikin ruwa, bayan halakar kuma aka bi bayan su da me? Da la'anta tun a duniya kafin ma a je kiyama. Wace irin la'anta? Shine la'antar da Allah ya sanya ta akan harshe ta ainihin manzanni da kuma mabiya manzanni. Duk wanda ya ji abin da fir'auna ya aikata na shirka, na zalunci, to lalle zai la'ance shi, zai la'ance shi, saboda ya saba wa Allah, ya aikata abin da yake na ta'addanci, na laifi babba da ya cancanci a la'ance shi. Saboda haka tun a duniya Allah ta'ala ya sanya la'antarsa a harshen bayinsa, shine wa utbi'u fi hadhihi la'natan. A nan duniya aka bi bayansu da tsinuwa bayan halakar da su, sannan kuma wa yawmal qiyamati, a ranar alkiyama ma za su tabbata a cikin la'antar Allah a wutar jahannama, za su tabbata a cikin la'antar Allah. Sai Allah ya ce bi'sar riftu al-marfud, tir da wannan abin da Allah ya musu na mummunan ambato. Domin ar-rifdu abin da ake nufi da shi shine wato a yi wa mutum abin da yake na wato a ce an masa tagomashi, an masa abin da yake na jin daɗi, shine ar-rift. An gane ko? To sai Allah ya ce ma'ana ya ambaci abin da zai same su na la'antar duniya da lahira wanda zai bi bayan su a matsayin abin da aka musu na kamar tukuici kenan na laifin da suka aikata. Kaga wannan kamar shagube aka yi musu. Tukuicin da suka samu na laifi shine a tabbatar musu da la'anta tun a duniya. Tun lokacin da Allah ya halakar da Fir'auna zamanin Annabi Musa ake la'antarsa shi da mutanensa, har ga shi yau mun zo shekara dubu nawa kenan, Allah kaɗai ya sani, Allah kaɗai ya san lissafa. Kuma har a tashi kiyama za a ci gaba da la'antar Fir'auna da mabiyansa bisa laifin da suka aikata. Kaga kenan tukuicin da aka musu mummunan tukuici ba ƙaramin muni gare shi ba. Sannan kuma har a ranar alkiyama wannan tsinuwa za ta bi su har wutar jahannama wa yawmal qiyama. Sai Allah ya ce bi'sa ar-rifdu al-marfu, turja wannan tukuici da aka yi musu da tagomashi na ambato mummuna na tsinuwa da Allah ya sanya a harshen bayinsa tun daga lokacin da aka halakar da su har zuwa tashin alkiyama, wannan la'anta tana bin sa da shi da mutanensa. Kamar yadda Allah ya ce wastakbaru huwa wa junuduhu fil ardi bighairi al-haqqi wa dhannu annahum ilayna la yurja'una, sai ce fa akhaznahu wa junudahu fanabadnahum fil yam, sai ce fandur kaifa kana aqibatu zalimina, sai ce waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar. Bayan Allah ya bayyana abin da suka aikata na laifi an halakar da su, sai Allah ya ce waja'alnahum, mun sanya fir'auna da mutanensa a'immatan jagorori waɗanda za a yi ta ambatansu a jerin azzalumai masu laifi, a jerin mutanen da suka saba wa Allah. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, waɗanda Wato suka kira mutane zuwa ga wuta, domin sun kira mutanen su zuwa ga wuta. Sannan wa yawmal qiyamati, a ranar alkiyama kuma, la yunsaruna, in an sanya su a gidan wuta babu wanda zai taimake su. To shine faɗin Allah a cikin suratul Qasas: wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'natan. Tun a duniya muka bi bayan su da tsinuwa, ma'ana da ambato mummuna. Duk wanda aka bashi labarin mutanen Fir'auna ba zai faɗi abin da yake na alheri a kansu ba, sai tir da su saboda mummuna aikin su. Wa yawmal qiyamati, haka na ranar alkiyama, inji Allah ta'ala, hum min al maqbuhina, suna cikin mafiya munin waɗanda za a jefa a gidan wuta, mafiya munin ambato. Kaga wannan al'amarin su yayi muni. A cikin aya 4 kadai Allah ya ambaci zuwan Annabi Musa zuwa Fir'auna da kuma halakar da su da aka yi da mummunan ambato da suka bari a duniya. Shine faɗin Allah: bi'sar rifdu al-marfud. Tir da wannan wato ambato wanda shine tukuicin da aka yi musu, mummunan ambato na la'anta tun a duniya kafin a tashi kiyama. Sannan a ranar alkiyama ma la'anta za ta tabbata a kansu ta yadda Allah tabaraka wa ta'ala zai sa a sanya su a gidan wuta, kuma ba su ba fita daga wannan ainihin azaba ta wulakanci a gidan wuta. Sai Allah ta'ala bayan ya tike da wannan kissa ta Annabi Musa da Fir'auna sai ya ce: zalika min anba'i.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم، وما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin manzanni da ya aiko tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farkon manzo a bayan ƙasa da Allah ya aiko, zuwa har Annabi Musa alaihi salam, kuma ya ba mu labarin irin yadda suka yi wa'azi ga mutanensu amma ba su yi imani ba. Allah ya halakar da su, ya ambaci Annabi Nuhu alaihi salam da kuma annabawa da manzanni da suka biyo bayansa. Sai Allah yake ba mu labari ya ce: zalika min anba'il qura. Wannan labarin da aka baka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na labari ne na alƙaryoyi, ma'ana garuruwan da aka aiko musu da manzanni, kuma ga yadda Allah ya yi da su da suka saba wa manzannin. Na qussu alayka, muke baka labari na kissar labarin waɗannan mutane. Minha, daga cikin waɗannan garuruwa na waɗannan mutane da aka halakar, qa'imun, akwai garuruwan da har yanzu zamanin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallama suna nan, ainihin tarihi zamani bai shafa garuruwan ba, suna nan, Allah ya bar su a matsayin shaida. Duk wanda ya zo daga baya iga labarinsu, wato a aikace kenan, ga gidajensu, duk wanda ya zo zai ga gidajen, domin duk wanda ya ga gidajen kuma zai karanta Qur'ani zai ji labarin masu waɗannan gidajen, ina suke yanzu, babu su, tuntuni labarinsu ya wuce. Amma ga Allah ya bar wani shashe na shaida da zai nuna samuwarsu a wancan zamani, kuma asar ne, ma'ana gurbi ne na abin da suka bari na baya na wa'azi, ga yadda Allah ya yi da su. Minha qa'imun, daga ciki akwai garuruwan da Allah ya bar su a matsayin wato shaida, kamar diyar Ad wa Samud, ɓangaren Yaman inda Adawa suka rayu, da ɓangaren Samudawa inda ɓangaren Sham kenan. Kaga ɓangaren inda Adawa suka rayu, abin nan iyaka ne tsakanin ƙasar Larabawa da Yaman, su kuma wayannan iyaka tsakanin ƙasar Larabawa da Sham, ma'ana ɓangare biyu ne. Duk inda mutum yake zai kewaya zai ga shaida, waɗannan a wannan ɓangaren, wancan a wancan ɓangaren. Kuma Larabawa da iya inda suke yawo kenan dama wannan guraba. To sai Allah ya bar shaida guda biyu na Adawa da Samudawa, garuruwansu, wanda duk wanda ya gani zai zama masa wa'azi. Minha qa'imun, suna tsaye wannan garuruwa don ya zama shaida ga wanda ya gani da abin da suka aikata da yadda Allah ya yi da su. Wa hasidun, wasu kuma Allah ya shafe, babu su ba labarinsu. Yanzu an tambaye ka a wani gari mutanen Annabi Nuhu suka rayu, ba labarin wannan, ba a sani ba, ba a sani ba garin da suka rayu, Allah ya shafe. Haka nan mutanen Annabi Lut, sai dai yankin aka sani inda suka yi rayuwa, amma ina garin yake ba alamar garin, tunda dama Allah shafe su yi baki ɗaya.
Kaga ya zama hasid kenan. Allah ya shafe su, irin yadda idan gona ta yi yabanya, ta yi tsayi, ta yi 'ya'ya, aka girbe ta, sai ka zo ka tadda wajen ya zama mai a kwance, babu alamar wannan ainihin shukokin, domin an riga an sare su, an gama da su. To kamar haka Allah ya buga misali, ya ce minha qa'im, daga cikin garuruwan akwai wanda suna nan a tsaye, ma'ana Allah bai shafe alamar ba, su ne garuruwan Adawa da Samudawa. Akwai kuma hasid, wanda Allah ya shafe asar ɗinsu, babu su ba labarinsu, irin mutanen diyar Nuh, mutanen Annabi Nuh alaihi salam da kuma mutanen Annabi Lut. Zaka nema ka rasa inda ma garuruwan suke, domin Allah ya shafe su. Sai Allah ya ce wa ma zalamnahum, ba mu zalunce su ba abin da muka aikata da su na halakar da su, walakin zalamu anfusahum, sai dai su suka zalunci kawunan su, yayin da Allah ya aiko musu manzanni suka ki imani, suka saba wa Allah, suka janyo wa kansu halaka. Walakin zalamu anfusahum, sun zalunci kawunan su da abin da suka aikata na shirka da saban Allah. Shi yasa Allah ya ce su suka zalunci kawunan su kuma suka janyo wa kansu wannan halaka din. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay, kuma gumakan da suka riƙa suna bauta, waɗanda aka gaya musu ya ba su da amfani, ba su amfanar da su ba. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una, gumakan da suke bauta wa kuma bayan Allah, da halakar ta zo ba su kare su daga halakar ba, ba su iya kare su daga halakar ba, min shay'in, na wani abu da za su taimaka musu. Lamma ja'a amru rabbiki, yayin da al'amarin Ubangiji na halkarwa ya zo ga waɗannan mutane waɗanda suka riƙa na gumaka da ababen bauta kuma bayan Allah, ba su iya taimakon su ba. Wa ma zaduhum ghaira tatbib, kuma ba su ƙare su da komai ba banda halakar da suka ɗora su a kai. Domin riko da wannan gumaka su ne suka halakar da waɗannan mutane. Sun bar tauhidi, sun riƙe abin da yake bayi da amfani na shirka, kuma a ƙarshe abin da suke bauta kuma bayan Allah ba su iya amfanar da su komai ba, bal ma halakar da su suka yi. Domin a ƙarshe hal Allah ya sanya wato waɗannan garuruwa duk an halakar da su, ba su zauna ba ko ɗaya ba a ƙyale ba a cikin wannan garuruwa na masu laifi. Wa ma zaduhum ghaira tatbib, ba abin da ya kare su face halakarwa da kuma lalacewa. Wa kadhalika
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Allah ta'ala sai ya tike labarin baki ɗaya, ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika, kamar haka ne Allah yake kama wato azzalimai irin kamo na Ubangijinka dan ƙasa, idan akhadha alqura, idan ya kama alƙarya mai laifi, wa hiya zalima, alhali alƙaryar tana azzalima. Yana nufin in ya kama mutane da suke cikin garuruwa azzalimai, sai aka ambaci alƙaryar ana nufin mutanen da ke ciki. Idan aka kama alƙarya, ma'ana da mutanen da ke cikinta, wa hiya zalima, alhali suna azzalimai, to ka sani inna akhzahu, kamun Allah ta'ala, alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, mai tsanani. Wato wannan ana gaya wa mutanen Makka kenan da dukkan wani wanda yake azzalimi, wanda yake ganin Allah ya yi masa jinkiri. To sai Allah ya ce ka sani ba, al'amarin Allah shine in ya kama alƙarya mai laifi, wato masu laifi ake nufi. Yadda al'amarin Allah yake in ya kama masu laifi, wa kadhalika akhdhu rabbika, kamu dankar Ubangijinka, idza akhadha alqura, idan ya kama masu laifi a cikin alƙarya, wa hiya zalima, suna azzalimai, to kamun Allah mai tsanani ne, mai raɗaɗi ne. Don kowa ya shiga taitayinsa. Kaga wannan gargaɗi ne kenan, kar mutum ya ɗauka cewa an ƙyale shi yana sabo cewa ya gagari Allah ne. A'a, wa ma hum bi mu'jizina, inji Allah, su masu laifin nan ba su gagari Allah ba, in ya ga dama zai kama su, kamar yadda ya kama waɗannan da aka ba mu labari, ya musu uquba. Sannan ko ɗaya daga cikin su bai tsira ba, mutum ɗaya bai iya guje wa uqubar ba, baki ɗaya mutanen Allah ya halakar da su. To haka Allah yake da azzalumai, dan dukkan masu zalunci san cewa in Allah ya ƙyale su ba wai sun gagari Allah ba ne. Ga waɗannan yadda Allah ya da su. To kuma su ma waɗanda suka biyo baya suna aikata zalunci, su ma in Allah ya ga dama zai kama su irin kamun da ya waɗancan mutane. Kuma kamun Allah alimun ne shadidun, mai raɗaɗi mai tsanani. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah ta'ala, la yumli lidh-zalimi, yana yin jinkiri ga azzalimi, yana talala ga azzalimi, hatta idza akhazahu, har lokacin da Allah zai kama azzalimi, lam yaflithu. To fa in kamun Allah ya zo, azzalimi ba zai iya guje kamun Allah ba, ba inda zai guje, ba inda zai fita, ba ta inda zai tsere.
In dai kamun Allah ya zo akan azzalimi. Sai manzon Allah sun makara sai ya karanta wannan ayar, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Allah ya ce kamar haka ne kamun Allah ta'ala in ya kama masu laifi suna azzalimai, suna aikata zalunci, to inna akhzahu, hakika kamun Allah alimun shadidun, mai radadi ne mai tsanani. Kuma manzo Allah ya ce Allah yana jinkirta azzalimi ba dan ya gagara Allah ba, Allah yana da hikima wajen jinkirtawar, amma idan lokaci yayi na kamu to azzalimi baya gujewa kamun Allah tabaraka wa ta'ala. Gargadi ne ga azzalimi cewa su dawo su tuba su gyara tsakaninsu da Allah, domin ƙyale su da Allah ya ba gagara Allah suka yi ba, a'a Allah ya nemi su jinkiri ne, akwai lokacin da Allah zai kama su. Sai Allah ya ce inna fi dhalika la'aya.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika, haƙiƙa cikin wannan labarin da ake baku ya ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na waɗancan al'ummomi da yadda Allah ya yi da su da ka saba wa Allah, la'aya, akwai abin ɗaukan izina da wa'azi a ciki. Duk wanda ya ji wannan labari abin da ya kamata ya tsoraci Allah, abin da ya kamata ya koma yi wa Allah biyayya, abin da wancan manzannin suke ga duk manzannin tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ya ku mutane na ku yi istighfari bisa laifukan ku da kuka yi a baya, ku tuba zuwa ga Allah. Duk abin da manzannin suke gaya wa mutanen suke. To sai Allah ya ce wannan wa'azin da aka yi, labarin da Allah yake bayarwa, ya ba da shi ne don ya zama wa'azi da izina ga mai hankali. Inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah, akwai aya ga wanda yake jin tsoron azabar lahira. To ta yaya ayar take? Yanzu an ba mu labari a duniya aka yi musu wannan hukumar, ko ba a duniya ba ne? A duniya ne aka halakar da mutanen Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, haka dai har zuwa mutanen abin nan Fir'auna da mutanensa. Duk ana ba mu labarin yadda Allah ya ne ya halakar da su a ina? A nan duniya. Amma sai aka ce inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azabal akhirah. Lalle wannan abin da Allah ya yi waɗannan mutane akwai aya, akwai wa'azi ga wanda yake tsoron azabar gobe kiyama a lahira. Ana nufin Allah da ya yi musu azaba a nan duniya waɗannan mutanen, shi kuma ya gaya mana akwai azaba a gobe kiyama. Kana musawa ne? To in kana musawa ga alama ka gani a duniya. Ka duba yadda Allah ya waɗannan mutanen. Ya Allah ya wa mutanen Annabi Shu'aib azaba ninki nawa? Ninki uku. Ya girgiza ƙasa, ya yi musu ruwan wuta, sannan kuma aka yi musu tsawa aka halakar da su. Tun a ina? Kuma wannan azaba kai ka san ba ƙaramar azaba ba ce. Ka duba yadda aka mutanen Lut alaihi salam, aka daidai ƙasar duka aka kifar da su baki ɗaya, aka yi musu kuma azaba da wuta. To yanzu wannan azabar iya ta nan ce, ya kake tsammani ta can? To wannan wa'azin ya zamo maka, yayi maka amfani dan ka tuna me ka ji tsoron azabar can. Allah da ya yi waɗannan anan kuma shi da ya ce zai wasu masu laifi a can gobe kiyama. Saboda haka ana gaya maka cewa tun a duniya ga yadda Allah ya da waɗannan, ya kake tsammani a lahira? Ya kake tsammani a wutar jahannama? To saboda haka duk wanda yake tsoron azabar lahira ya kiyayi kansa tun a duniya, ya gyara kafin ya je lahira. Domin waɗanda ma suka yi laifi ga yadda aka yi da su a duniya, to kuma haka za a yi da masu laifi, a yi musu uquba da azaba a wutar jahannama gobe kiyama. Zalika, wannan ranar ta kiyama ɗin nan, yawmun, rana ce majmu'un lahun nas, da za a tattaro mutane baki ɗaya a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zalika yawmun mashhud, rana ce a bar shaidawa, babu wanda ba zai shaida ta ba. Sai Allah ya tara kowa da kowa, babu wanda zai ce shi akwai inda zai laɓe in za a tafi lahira shi a taubar da shi, babu shi. Kowa sai ya tafi, sai ya shaida wannan ranar. To ka kiyaye wannan ranar, in ji Allah. Kaga da ya ce maka inna fi dhalika la'ayatan liman khafa azab al-akhirah, ka iya cewa wace rana ce wannan? Yace dhalika yawmun majmu'un lahun nas, ranar da za a tattaro mutane baki ɗaya, kuma wa dhalika yawmun, kowa sai ya shaida ta. Za a tattaro mutane, an riga an gaya maka. To sai aka ce kuma kai ma za ka shaida wannan rana, babu wanda zai jinkiri bai je wannan rana ba, sai ya shaida. To kuma rana ce da ake cewa za a yi wa waɗanda suka saba wa Allah azaba.
To in ka ji wannan wa'azin, me ya kamata kai kenan? Tun yanzu ka fara kiyaye wannan rana din. Wattaqun nar allati uiddat lil kafirin, ku kiyaye wutar da aka tanada ga kafirai a wannan ranar. Ma'ana kayi.